Annabawan Allah gaba ɗayansu da salihan bayi nagartattu, magabatansu da na ƙarshe, gaba ɗayansu sun yi addu'a ga waɗanda, mummunar addu'a ga waɗanda suke zaluntan al'umma kuma suke yawo a ƙasa wajen yaɗa ɓarna da zubar da jini da hallaka dukiyoyi da keta iyakoki da haddin bayin Allah. Ya ‘yan uwana musulmi, babu zalunci, babu ɓarna a duniya da ya fi irin kwararar da jinin musulmi girma. Babu ɓarna, babu ɓarna da zalunci da ya kai girman zubar da jinin musulmi mai daraja ma'asumi wanda Allah ya haramta a zubar. Babu zalunci, babu ɓarna da ya kai girman rugurguza gidaje da ƙona gidajen al'umma a kan su al'umman. Babu ɓarna, ya ‘yan uwana musulmi, babu ɓarna, babu zalunci da ya kai halaka dukiyoyin al'umman musulmi, dukiyoyin mutane, abinda mutum ke biyan bukatansa da na iyalansa, rayuwansa, cinsa da shansa da suturansa da dukkan hidindimunsa sun rataya ga wannan dukiyan. Rana ɗaya a ƙona ta, kuma a ƙona mazauni, a tarwatsa mutane, a ƙwace dukiyoyi, a ƙwace dabbobi. Babu ɓarnan da ya kai wannan a duniya, ya ‘yan uwana musulmi, banda shirka. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi mugunyar addu'a akan azzalimai, akan maɓarnata, domin addu'a a kansu, yi musu mugunyar addu'a, to tana tunkuɗe bala'i, sannan tana tunkuɗe muguntansu. Sannan lallai ɗan adam miskini mai rauni wanda bai da galihu, lokacin da za a zagaye shi a ba mafita, duk inda ya je babu sauƙi, a ƙuntata masa, a hana shi shaƙar iska, kuma baya iya yi wa kanshi kataɓus, baya kiran mai taimako ya zo masa, baya kiran hukuma a balle a saurare shi, baya ihu balle a kawo masa ɗauki. Babu bayan da zai yi, kuma babu yanda za a yi ya rama wa ‘yan uwansa da suke cikin irin wannan cutan, shi in baya cikin cutar. To a lokacin, a irin wannan lokacin ne Allah yake buɗe ƙofofin samansa gaba ɗaya, domin ya ga halin da bawansa ya shiga, ya ga irin ƙuncin da bawansa ya faɗa, ya ga irin takaici da yake ciki, ya ga babu wanda zai kira ya amsa masa sai Allah. To a lokacin ne Allah zai buɗe ƙofofinsa gaba ɗaya don ka kira shi ya amsa, ka yi addu'a ya kawo maka ɗauki. Wa yanzilu alaihi madad, taimakon Allah nan take zai zo masa, taimakon Ubangijin talikai, taimakon Ubangiji Allah, taimakon sarkin sarakuna wanda ya halakar da mugaye jabberai, wanda ya karya gadon bayan azzalimai, wanda ya halakar da Adawan farko, Samudawa ma bai ba su ba, mutanen Annabi Nuhu su ma a can baya sun zamanto hum azlama wa adga, cikin azzalimai da masu keta iyakokin bayin Allah. Addu'a tana tsananta ƙwarai da gaske, mugunyar addu'a tana tsananta, musamman ma idan azzalimin ma kafiri ne. Malamai suna cewa kai wajibi ne ma idan har aka la'akari, aka lura da cewa yaƙi ne ƙiri-ƙiri aka shelanta akan musulmi da dabara, amma yaƙi ne, to addu'a tana tsananta a wannan lokacin, wajiba ce. Idan ya zamanto babu wata hanya ta tunkuɗe wannan zaluncin, babu wata hanya ta kawar da wannan zaluncin da cin mutunci da kuma kame wannan sharrin daga kan al'umma.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, makamancin irin wannan ɗabi'ar ta azzalimai ta faru a zamaninsa. Ya yi wata ɗaya yana alkunuti sallallahu alaihi wasallam, yana mugunyar addu'a ga ƙabilu irin azzaliman ƙabilun nan, ala Lahyan, ƙabilun Lahyan da ƙabilun Ri'il da Zakwan. Hadisin Abu Huraira, Allah Ubangiji ya ƙara yadda a gare shi, ya tabbatar da haka cewa lallai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam idan yana son ya yi mugunyar addu'a akan wani ko ya yi addu'an alkhairi ga wani, manzo Allah yakan yi alkunuti ne bayan ya ɗago daga ruku'i, sai ya ce: Allahumma, ya Allah na, anjil Walid ibn Walid, Allah ka tseratar da Walidu ɗan Walidu, Allah ka tseratar da Salamatu ɗan Hisham, Allah ka tseratar da Ayyashu ɗan Abi Rabi'a, Allah ka tseratar da sauran raunanan musulmi. Wannan addu'a, waɗannan bayan Allah da manzo Allah ya ƙirga, an kama su ne suna hannun kafirai a wannan lokacin, azzalimai makasa. Kamar yadda za a kame ‘yan uwa musulmi waɗanda ka sani suna hannun masu garkuwa da mutane, su faɗa hannun ‘yan ta'adda, ka san su, sai ka ƙirga su ɗaya bayan ɗaya, sai ka ce da dukkan sauran raunana musulmi da suke hannayensu da baka sani ba. Amma manzo Allah sallallahu wannan addu'a ne ya musu na alkhairi, na cewa Allah ya fidda su, ya kuɓutar da su daga hannun waɗannan azzaliman. Inda kuma ya yi mugunyar addu'a, a wannan addu'a ta yayi ga mutanen kirki da suke hannun azzalimai. Inda kuma ya yi mugunyar addu'a ga azzalimai ita ce inda ya ce: Allahumma, ya Allah, ushdud, ka tsananta, watsataka, kamunka, ala Mudar, akan ƙabilun Mudar, waj'al alaihim sinina, Allah ka jarrabe su da fari, ka sinina Yusuf, kamar irin shekarun da mutanen Annabi Yusuf suka yi a zamaninsa, a suka yi shekara 7 ba a musu ruwan sama ba, suka shiga hali na ƙaƙanikayi na rashin abinci da rashin abin sha da rashin abin hidima. Ya Allah ka jarabe su da shekaru na fari irin shekarun Annabi Yusuf. Allahumma, ya Allah, il'an, ka yi la'anci, Lahyana, ƙabilun Lahyan, wa Ri'il da Ri'il, wannan waɗansu ƙabilu ne na Larabawa, wa Zakwan, da ƙabilun Zakwan, da Usayyatu, asatillaha wa rasula, wanda suka saba wa Allah da manzansa, suka keta hurumin musulmi, suka keta hurumin mumunai a wannan zamanin. Ya wada'a ala wulati alladhina yashquna. Manzo Allah sallallahu ya yi mugunyar addu'a ga dukkan shugabanni waɗanda suke takurawa al'umma, suke matsawa al'umma, suke tsanantawa al'umma. Wada'a lilladhina yarfuqun, kuma ya yi addu'a ta fatan alkhairi ga waɗanda suke tausaya wa al'umma, suke lallashin al'umma, suke aiki dare da rana tukuru domin sauƙaƙa musu halin rayuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi addu'a ya ce: Allahumma, ya Allah na, man waliya min amri ummati, duk wanda ya jibinci shugabancin al'ummata, duk wanda aka damƙa masa shugabancin al'ummata, kai ya ce wani abu na shugabanci, ba dole ya shugaban ƙasa kawai ba, ko gwamna kawai ba, ko kuma abin nan ciyaman kawai ba, a'a, duk wanda aka bashi shugabanci na darekta ne, na MD ne, ko DG ne na wata ma'aikata, fashakka alaihim, ya musguna wa bayina, ya musguna wa al'ummata a wannan wajen da yake shugabanta, fashkuk alaihi, Allah ka musguna masa, Allah ka tsananta masa, Allah ka musguna masa. Wa man waliya min amri ummati shay'an, duk wanda ya jibinci wani abu na shugabancin al'ummata, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga shugaban ƙasa har ƙasa, har darekta, har MD, duk ga sunan, farafaka bihim, Ya tausaya musu, ya sauƙaƙa musu, farfuq alaihi, ya Allah ka sauƙaƙa masa, ka sauƙaƙa masa, ka tausaya masa shi ma. Wa qala, a wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, khiyaru a'immatikum, mafi alherin shugabanninku su ne waɗanda kuke son su suke son ku, kuna musu addu'a su ma suna muku addu'a. Amma mafi sharrin shugabanninku su ne waɗanda kuka tsana su ma suke tsane ku, kuna la'antansu su ma suna la'antanku. To waɗannan su ne sharrul bariyati, su ne sharrin mutane, sharrin al'umma, sharrin shugabanni. Allah rufa mana asiri. Lamma shtaddal bala'u, yayin da bala'i ya tsananta ga Banu Isra'ila, mun san shekarun da Fir'auna yana yanka ‘ya'yansu maza, duk wanda aka haife shi ɗa namiji yanka shi ake yi, azabtar da al'umma, yake kuntata wa al'umma, sannan yake yaɗa ɓarna a doron ƙasa, har Allah ya ce wa Fir'auna dhil autad, da Fir'auna wato ma'abucin turaka, wanda yake tirke mutane ya ɗaure su a jikinsu, ya bankare su, ya kwantar da su, ya ɗaura hannu ya ja shi a wancan tirken, ya ɗaura ɗaya hannu ya haɗa shi da wancan tirken, ya ja ƙafa ya haɗa shi da wancan tirken ɗayan ma haka. Mutum yana kallon sama, ya yi ta azabtar da shi a kwance a rigingine. Shine wa Fir'auna dhil autad alladhina tagaw fil bilad, wanda suka kai matuƙa a waje a ɓarna a duniya. Fa aktharu fiha al fasada, suka yawaita ɓarna a ciki. Mu duba yadda Allah ya sifanta ɓarnan Fir'auna. Sannan ku sai Allah ya ce, ku tuna ku Banu Isra'ila, wa idh najjaynakum, ku tuna lokacin da muka tseratar da ku, muka kuɓutar da ku, min ali Fir'auna, daga mutanen Fir'auna, yasumunakum su'al azabi, wanda suke ɗanɗana muku mummunar azaba nau'i nau'i, kala kala, salo salo. Yuzabbihuna, daga ciki suna yanka ƴaƴayenku maza, wa yastahyuna nisa'akum, su bar ƴaƴa mata. Wa fi zalikum, lallai irin halin da kuka fada da abin da Fir'auna ke muku, lallai bala'un min rabbikum azim, wato bala'i ne mai girma daga Ubangijinku. Yayin da Allah ya bayyana mana irin yanda Fir'auna yake azabtar da Banu Isra'ila, sai laja a Musa. Musa da ya buga da Fir'auna, ya buga da Fir'auna, babu canji, sai Annabi Musa ya koma ya nemi mafaka a wajen Allah, ya yi addu'a kamar haka, ya ce, Rabbana, ya Ubangijinmu, abu ya gagara kenan, ba mai tunkuɗe wannan yankan, ba mai tunkuɗe ɓarnan Fir'auna, babu wani ƙarfi, shine gwamnati, shine mai komai, kuma shine mai ɓarnan. Banu Isra'ila raunana ne, ba za su iya taɓukawa kansu komai ba. Abu da ya kai makura makura, an yi wa'azi, an yi wa'azi, hatta Annabi Musa ma Fir'auna ya tasan masa zai halaka shi. Sai Annabi Musa ya ce, Rabbana, ya Ubangijinmu, innaka, kai ne, ataita Fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan. Ya Allah, duk abin da Fir'aunan nan yake na ɓarna, ya Allah, kai ka bashi wannan mulkin, kai ka bashi dukiyar, kai ka bashi jama'a maɓarnata da yake amfani da su, kai ka bashi zinari da dukiyoyi. Ya Allah, a wannan rayuwarmu ta duniya, ya Allah, da su yake amfani, liyudilla an sabilika, yake ɓadda mutane daga tafarkinka. Rabbana, ya Ubangijinmu, ga abin da nake so, ina roƙonka ya Allah, itmis ala amwalihim, Allah ka shafe dukiyoyinsu gaba ɗaya. Shi yasa aka shafe dukiyan Hamana. Ka san mai mulki zai ce yana da dukiya, zai amfani da fa, zai amfani da kaza. Ya Allah, ka shafe dukiyansu gaba ɗaya. Washdud ala qulubihim, Allah ka damƙe zukatansu, ka riƙe zukatansu. Fala yu'minu hatta yarawul azab al amin, yanda ba za su taɓa yin imani ba har azaba ta zo ta halaka su. Ya ce Allah ya damƙe zuciyan, domin wani idan ya ga azaba za ta shafe shi, to zai yi tunani ya gyara, ya yi imani. Annabi Musa ya ce to a riƙe zuciyan su gaba ɗaya ma, ko sun so imanin, ya Allah ka shaƙi zuciyar, kar imanin ya shiga. Nan take Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, Fa akhazahu Allah qad ujibat da'watukuma. Ya Musa, na amsa addu'anku nan take, na amsa addu'anku. Fastaqima, kuma ku daidaita fa, kada ku yi irin abin da Fir'aunan ke yi. Ya yi kun roƙin halaka shi, kuma ku zo kuna aikata irin shi. A'a, fastaqima ala siratin mustaqim, fastaqima, ku daidaita akan tafarkin Allah. Wala tattabi'anni sabilal ladhina la ya'lamun, kada ku yadda ku biya tafarkin su. Kana roƙon Allah ya halaka maƙiyinka, yana shan giya kana sha tare da shi a teburi ɗaya, yana zina kai ma kana zina tare da shi, kuke yawon wannan aika aikan, yana sata kana sata, yana fashi kana fashi, yana aika aika kana yi, yana liwaɗi kana yi, dukkan aikin ku tare ne. Sannan ka ɗaga hannuwar shi a halakar da shi. Da me ka fi shi? Aika aikan ku ɗaya. Shi yasa Allah ya ce idan kana so in magance maƙiyinka, ka tabbatar ayyukanka sun bambanta da nashi. Ayyukanka ka seta su, ka seta rayuwanka akan tafarkin Allah. Dama mumini da tsoron Allah yake samun nasara akan maƙiyi, shi kuma maƙiyi ana samun nasara akan shi ne sakamakon bijirewa Allah da saɓawa Allah da yake yi. Amma idan musulmai suka daidaita da kafirai wanda ba musulmai wajen aika aika, to nan sai dai ku yi ta bugun junanku kawai, Allah ya cire hannunsa ga musulmi. Yawa maɓarnaci na faɗa da maɓarnaci, mashayi ne yake dakuwa da mashayi, mazinaci ne yake kafsawa da mazinaci, ɗan liwaɗi ne yake buɗe hammata da ɗan liwaɗi. Nan kan sai wanda me ya fi ƙarfin wani, amma babu taimakon Allah a hannu ga wani, saboda aika aikan ku duk ɗaya ne kawai. A yi ta bugawa sai wanda ya fi ƙarfin wani kawai. Amma idan musulmi yana nan akan imanin shi da biyayya da tsiwa akan tafarkin Allah, to da imani ne Allah yake ba sa nasara akan kafiri. Allah Maɗaukakin sarki ya ce daga baya, don ya nuna mana ya karɓi addu'an Annabi Musa kuma ya aiwatar da ita, ya ce fa'akhadhahu Allahu nakala al-akhirati wal ula inna fi dhalika la'ibratan liman yakhsha. Allah ya hallaka Fir'auna a nan duniya, sannan azabar lahira tana jiran shi. Annaru yu'raduna alaiha ghuduwan wa ashiya wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al-azab. Tun ran da aka halakar da Fir'auna, Allah ya ce kullum ana bijirar da su ga wutan jahannama. Kullum wutan jahannama hucinta tana dab da su, suna shan zafinta da hucinta da raɗaɗinta. Wannan Allah ya ce na duniya kenan, na kabari. Wa yawma taqumu sa'atu, ranan da alkiyama za ta tsaya, sai Allah ya ce adkhilu ala fir'auna ashaddal azab, ku kora, ku kada Fir'auna da mutanensa zuwa ga azabar da tafi wanda suka ɗanɗana a duniya. Allah Ubangiji ya tsare mu, ya kare mu. Ya ce wajen halakar da Fir'auna azzalimin shugaba, inna fi dhalika la'ibratan, wannan ya zamanto wa'azi ne, abun la'akari ne, liman yakhsha, ga dukkan shugaban da yake tsoron Allah subhanahu ta'ala, Fir'auna ya zamanto masa wa'azi. Annabi Nuhu alaihi salam shi ma ba a bar shi a baya ba, ya yi mugunyar addu'a ga mugayen shugabannin zamaninsa da suka hana addinin Allah walwala da sakewa. Ya ce wa ƙala Nuhun rabbi, Annabi Nuhu ya ce rabbi, ya Ubangiji na, innahum asauni, mutane fa sun saba mun, na yi wa'azi, na kira su, na musu gargaɗi, na musu a ɓoye, na musu a bayyane, na musu a sirrance, na musu da safe, na musu da rana, na musu da daddare, na samu mutum a keɓance, na tara mutane a bayyane in public, amma falam yazidhum du'a'iya illa firara, wa'azina bai ƙara musu komai ba sai dai ƙara gudu da tarwatsewa da gudu. Ba a jin wa'azin, kullum ana ba a yi. Shekara nawa Annabi Nuhu yayi yana musu wa'azi? 950. 950. Zukata suna nan a ƙeƙashe, sun ƙi su tausasa, sun ƙi su yi laushi, sun ƙi su karɓi wato wa'azi.
Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce, "Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun." Wallahi da waɗannan sandararrun duwatsun muka saukar wa Alƙur'anin nan su muka bawa. Allah ya ce da kaga duwatsu suna fatattakewa, suna ninniƙewa, suna dandakewa, suna zamanto gari saboda nauyin ayoyin Ƙur'ani da aka ɗora a kansu. Waɗannan misalan, in ji Allah, wallahi ba mai gane su sai masu tunani da hankali, in ji Allah. Allah ya sake bayanin zuciyan ɗan adam idan ya sandare, ya ce, "Thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fahiya kal hijarati aw ashaddu qaswa wa inna min al hijarati lama yatafajjaru minhu al anhar wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhu al ma wa inna minha lama yahbitu min khashyati Allah wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun." Allah Maɗaukakin sarki ya ce zukatan ‘yan adam idan suka sandare, to fahiya kal hijarati, za ka samu ga ta tsoka ne, ko ƙashi babu a zuciyar nan, tsoka mafi laushi ma a jikin ɗan adam. To Allah ya ce idan ya sandare, fahiya kal hijarati, ka ce dutse ne, au ashaddu, kai ya fi ma dutse tsanani da ƙeƙashewa. Domin dutse, in ji Allah, ga necin dutse yadda yake, wa inna min halama ya tafajjaru minhul anhar. A jikin dutse in kana yawo inda tsaunuka suke, za ka ga wani dutse duk da sandarewansa, za ka ga ruwa yana ɓuɓɓugowa a cikinsa, yana zubowa. Ba ruwan da ya fi daɗi da ya fi sanyi irin ruwan da yake fitowa daga dutse. Kaga shi a nan duk sandarewansa ya amfani waɗansu, har an sha an ƙoshi. To gaya mun, zuciyar ɗan adam in ya sandare, me za a samu? Wa zai raɓe shi ya samu wani amfani har ya ce madalla? Babu. Wa inna minha lama yashaqqaqu fa yakhruju minhu alma. Daga ciki akwai duwatsu, akwai wanda yake daddarewa, kaga yana faffashewa, ruwa na fitowa, a sha a amfana, a yi wanki. Wa inna minha lama yahbitu min khashyatillah. Daga cikin duwatsu akwai wanda zaka ga ya mirgino, ya gangaro, ya faɗi saboda tsaban tsoron Allah. To sai Allah ya nuna zuciyan ɗan adam in ya sandare, babu wani alherin da in ka raɓe shi za ka samu, babu shi, babu shi. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Annabi Nuhu ya yi magana, ya ce, "Rabbi, ya Ubangiji, innahu asauni, sun saba mun, wa taba'u man lam yazidhu maluhu wa waladuhu illa khasara." Sun zaɓi su bauta wa abin da ba zai amfane su ga dukiyansu da kuma ‘'ya'yansu sai dai asara. Sun zaɓi bautan gumaka. Gumaka za su baka haihuwa? A'a. Za su baka dukiya? A'a. Me za su ƙara maka bautansu illa hasaran, sai dai taɓewa. Amma Annabi Nuhu ya ce idan Allah fa, faƙultu staghfiru rabbakum innahu kana gaffaran yursilis sama'a alaikum midraran wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Ku yi imani da Allah, ku riƙe Allah, zai saukar muku da ruwa, zai yalwata muku ‘ya'ya masu albarka, ya yalwata muku dukiya masu albarka idan kuka bi shi. Gashi ya gafarta muku zunubanku, ya ba ku ‘ya'ya masu albarka, babu kidnapper sam a cikin zuri'a, babu su, babu ‘yan fashi, babu ‘yan sara suka, babu ‘yan kisa, babu masu halakar da dukiya, babu ‘yan solution, babu, babu, babu duk wani mummunan ɗabi'a. Yumdidkum bi amwalin wa banin wa ja'al lakum jannatin. Allah zai ba ku gonaki masu yawa masu albarka. Wa yaj'al lakum anharan, ya ba ku ƙoramai da koguna da dam dam inda za ku je ku yi ta kamun kifi kuna ci, sannan ku yi ta shayar da gonakinku lokacin rani, shine noman rani. Duk in ka riƙe Allah zai baka wannan. Amma sun ƙi, sai wa makaru makaran kubbaran, sai manya-manyan makirce-makirce, ya za a yi a gama da addinin Allah, ya za a yi a kauda annabin Allah, shi kawai suka sani. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Ya ‘yan uwana musulmi masu albarka da daraja da kima, dalilin da ya sa na kawo wannan, ana cikin halin rashin tsaro a wannan ƙasan, halin kashe al'umma lailan wa naharan, bukratan wa ashiya, kullum kashe al'umma, kullum kashe rayuka.
Kullum zubar da jinin al'umma, babu a ɓangaren da babu shi, amma a nan ɓangaren mu ya fi yawa. Kullum halakar da dukiya, an kore dabbobin wannan, an kore na wancan, an ƙwace dukiyan wannan, ya tara miliyoyi, an ƙwace, an ba da su a fansa, an hana noma, an ƙona gonaki, an hana, an sa haraji sai ka bayar. Ƙasa ta zamanto kamar wanda yaƙi ya cinya ta, ya laƙume ta, kamar babu jami'in tsaro kwata-kwata, duk da ƙoƙari da jihadi da ijtihadi da suke yi. Allah saka musu da alkhairi, ya karɓi wanda suka yi mutuwan a irin wannan yanayi na kare rayuka da dukiyoyi da mutunci. Allah karɓe su shahidai, Allah kuma ya dubi bayansu. Suna matukan ƙoƙari, amma idan bala'i ya zo, sai dai Allah za a koma wa kawai. Kullum sai kaji za a ɗauki jami'an, akwai soja, akwai na ruwa, akwai na ƙasa, akwai na sama, akwai civil defense, akwai SS, akwai DSS, akwai kaza, akwai 'yan vigilante, a'a, akwai 'yan KADVIS, a'a, yanzu a ɗauki foreign menene, forest guard, a'a, za a ɗauki 'yan sanda, akwai mobile, za a ɗauki na jiha. Ka ga uniform blue, ja, baki kirin, ka ga fari, ka ga duk wanda ka gani wai jami'in tsaro ne, amma kullum zubar da jini ake yi, kullum kaman babu su. To irin wannan shine a koma ma Allah. Malamai sun yi bayani, lalle a riƙa alkunuti, a riƙa addu'a, a riƙa sadaka, a riƙa karatun Ƙur'ani, a riƙa duk wata ibadan da ka sani za ka iya yi, a yi tawassuli da ita a roƙi Allah. Ka bar zunubai, munanan zunubai ma, shi ma ka yi tawassuli da barin shi ɗin ma, shi ɗin ma, shi ɗin ma Allah yana amfani da shi. Ya Allah, na daina kaza albarkacin abin nan da muke nema, zaman lafiya da kwanciyar hankali. Na daina kaza, mun daina kaza, mun daina kaza, shi ma taimako ne. Da manya-manyan kaba'irai su ma suna gayyato bala'i da musiba ɗin. A yi ta addu'a, a yi ta addu'a. Mu duba yadda yake faruwa a kudancin nan, mu duba wani Sunday Igboho ɗin nan. Kai ka ce gwamnati ne mai zaman kansa, ya sa uniform ya yi ɗamara, kai ka ce chief of army staff ne, kai ka ce shugaban rundunar soja ne, ya je ya ƙona rugage a kudu ɗin nan, ya ƙona gidaje, ya kama yara a ɗaure su, a yi ta jan su a ƙasa, a yi ta harbe dabbobi. Irin wannan me zai haifar a wajen? Kowa yana gani, zulman wa udwanan. Wani in zuciyan shi ya ƙeƙashe, sai a samu ninkin ba ninkin su Turji a wajen. Abin da yake kawo kenan. Shi a meye shi? A meye shi? Shi ma authority ne mai zaman kansa, hukuma cikin hukuma, gwamnati cikin gwamnati. Irin abubuwan da ke faruwa kenan. An yi tsit, kowa yana kisa, kowa yana kisa. Ba ka taɓa ji an fito an zartar da hukunci. A cikin gari ba a tsira ba, ƙauyuka ba a tsira ba, da daddare ba a tsira ba, da tsakar rana ba a tsira ba, da safe ba a tsira ba. Kusan yau in mutum zai fita wani harka, sai dai a yi addu'a Allah da shi lafiya kawai. Wataƙila a yi bankwana da shi, wataƙila ya rubuta wasiya ya bari. Kusan an zamanto mafi hatsarin wurin rayuwa babu kaman ƙasan nan. Kusan an so a koma haka, babu waje mafi hatsarin rayuwa. Haka alamu ke nunawa yadda abubuwa suke jujjuyawa. To janar na soja bai tsira ba, to wane ne zai tsira? Wane ne zai tsira? To saboda haka mu koma, mu koma. Akwai gwamnan da ya kira ya ce don Allah a ci gaba da addu'a, in masu kulla wannan abun cikinmu ne, Allah tona asirinsu a gansu. A riƙa addu'a, a dukufa. Wallahi addu'a takan canja waɗannan al'amuran gaba ɗaya. Ai da muƙallibal qulubi take yi, da alƙawiyul azizul jabbarul mutakabbiru kake yi, arrahimu, arrahman, allatifu shi kake roƙa, shi kuma ya yi alkawari zai amsa. An jima bayan la'asar ma sa'atul ijaba tana nan ko? Wata sa'a da manzo Allah sassala ya ce akwai ta a ran Juma'a. Malamai sun yi ƙoƙari, sun bubbuɗa, sun bubbuɗa, sun lalubo, sun lalubo, Suka gano tsakanin bayan la'asar ne zuwa faɗuwar rana, duk wanda ya zauna ya roƙi Allah, Allah zai biya masa. Alkawari ne, Allah zai karɓa masa. A dukufa a wajen addu'a, a dukufa, a tsaya tsayuwan daka, a ɗaga hannu, a koma ma Allah. Mai sadaka ya yi don girman Allah, mai karatun ƙur'ani ya yi, duk a yi a haɗu mu nuna wa Allah subhanahu wa ta'ala, duk da cewa ya fi mu sanin abin da ke faruwa. Ya ‘yan uwana musulmi masu albarka, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce addu'o'i guda uku karɓaɓɓu ne a wajen Allah: addu'an da uba zai yi wa ɗansa, addu'an matafiyi, addu'an wanda aka zalunta. Ai ta addu'a. Ɗaɗɗaya ne yanzu da za ka taɓo a nan wanda bai da wani tabo a jikin shi, tabon ta'addancin da ya same shi, direct or indirect, ko kai direct ko wani naka. Alal aƙalla in an taɓa musulmi ma an taɓa ka. Mathalul mu'minina fi tawadihim wa tarahumihim ka mathalil jasadil wahidi, idha ishtaka minhu udwun tada'a lahu sa'irul jasadi bisahari wal humma. Manzo Allah ya ce musulmai yanda suke a dunkule tamkar gangan jiki ɗaya ne. In ɗan yatsanka ya samu kai tuntuɓe a ɗan yatsa, dukkan jikinka ne zai samu wannan raɗaɗin. Ba yatsan kawai a nan zai tsaya ba, har tsakiyan kanka za ka ji yana ciwo. Saboda haka ‘yan uwana musulmi, mu tsaya a addu'a, mu tsaya a addu'a, mu tsaya a addu'a, mu tsaya. Wallahi duk wani jabberi, duk wani mugu, duk wani wanda kake zaton ko yake zaton ya kai ya isa ya bunƙasa, wallahi addu'a tana karya shi, ta dankwafar da shi, ta karya lagonsa, ya zamanto abin tausayi a doron ƙasa. Saboda haka muna yi ma wannan ƙasan namu fatan alkhairi. Shugabannin da Allah ya ɗora su a kan wannan amanar, su yi ko kada su yi, su suka nema suka ɗora wa kansu. Amma Allah ya taimaka musu, Allah musu jagora, Allah buɗe idonsu ma idan wani ne ke rufe idon, Allah ya buɗe kunnensu idan wani ne ke ma toshe kunnen. Allah ya sa su taimaka wa al'umma su faɗaka. Da yi manzo Allah sassala ya ce wallahi wallahi dakon shugabanci nadama ne gobe kiyama, kuka ne, wayyo yasu ne, ji manzo Allah. Sai ka gwammace baka mulki mutane ba. Iyalanka na gida ma hisabinsu duk a wuyanka kake suke, kai magidanci, ina ga al'umma miliyoyi. Muna roƙon Allah Ubangiji ya kawo mana ɗauki. Ya rabbal alamin, ya arhamar rahimin. Allahumma izzal islam al muslimin wa dhilla shirka al mushrikin wa dammir a'da'ana wa a'da'aka wa a'da'a ad-din ya qawi ya azizu ya rabbal alamin, ya arhamar rahimin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين.